كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث الرسول بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna da godiya ga makaɗaici Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗuwa mu albarka, shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya ɗare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah shi masa kube da rahama da shi duka magabata masu imani. Mu da an raye, Allah ya azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makoman. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna suratul A'raf. Mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 31. A yau muna 4 ga watan Sha'aban 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan 1 2026, zama na 175 a wannan sura, zama na huɗu. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 32. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Na'am.
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala a karatunmu da ya gabata, Allah ya mun aji kan aya, Allah yana umartar musulmi ‘yan adam da su riƙi ado da ibada wuraren ibadunsu, su sa sutura.
Masu zargi idan wane ya sutura su ce wane ya babbar riga ko wane ya yi kaza, har ana son a maida na Allah ƙazami, a ganin ba sutura ta ƙware ba, ba riga ƙware ba ta ƙware ba, hulla ta kacan kacan, riga ta haka, komi nashi. Allah ta'ala yake gayawa waɗanda ke wannan hasashe ko tunani, ita duniya mata masu imani ta.
Na'am.
Duk abin da ka gani na ado da shawa, asalinsa Allah ya hida masu imani. Amma saboda duniya ba komai ta ba, Allah ya yarda ai musharaka tsakanin masu imani da mara imani, amma ba aidansu ba. Asalin dukkan ni'imar da aka yi ta ado, an yi ta da masu imani na su ci, su sha, su sa su tura, su ji daɗin tashi tsaye su buta ma Allah. Allah ka ba mu iko. Allah ta'ala ce kulka ce ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi, wane ne ya hana ado da ƙawa da sa sutura na ƙwarai da ni'imomin tuwahi da abinci daga bayan Allah? Wane na shi dai Allah bai yi wannan ba. Wa ɗaya ba ta minar rizqi, kuma wane ne ya hana masu imani su da daɗin abinci, a ci abinci da kaza da dukkan wani abin da ake ci na jin daɗi, wa hana a sha ruwan zuma, a sha duk abin da aka sanyawa da kuma duk abin da aka ci a ci? Waye wa musulmi haramci? Abin da a haramci ka ci abin da ba naka ba, abin da shari'a ba ta halatta ma ba. In gawai ka ɗiba wanda ba naka ba, yana nan haramu. In kwai kai tuwo ne na halhalan ne.
Na'am.
Allah bai yadda, bai haramta masu imanin cin abu mai kyakkyawa ba.
Na'am.
Allah ce gaya musu, kul asalin ma abin gaya musu, hiya lil aida ma da masu imani an kai kayan ni'ima fil hayatid duniya, nan duniya an yi komai da masu imani ne, a yi haɗauka a taru da kahiri da mara imani da musulmi, a yi amfani da abin duniya na ni'ima, amma asalinsa an yi su dan wa? Da masu imani. Amma in an ta kiyama, khalisatan yawmal qiyama, ita ni'imar Allah ta keɓanta a ranar kiyama sai masu imani. Amma nan duniya da ba komi ba, kayan ni'imar ba wani ado na ba, ba wani kayan ƙwarai na ba, to kace ku yi tarayya da ku da musulmin da waɗanda ba musulmin ba. Allah ce kazalika nufassilul ayat, kamar haka na muka fayyace ayoyi mu ɗaya bayan ɗaya, mu yi bayani don fayyace mu al'umma abin da a gaskiya da barna, liqaumi ya'lamuna, dan masana su gane abin da Allah ka so su yi aiki da ilimin su. Allah ka ba mu iko. Yaqulu ta'ala munakkiran, Allah yana ma faɗa da musu an ta'annatin ga masu yin ta'annuti, wa harrama ma ahallallahu, suna son su haramta abin da Allah ya halatta min ɗaya ba ta na kyakkyawa na abinci na gari da sutura ta ƙwarai. Allah ce kulka ce musu, man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi, wane ne ya haramta ni'imar Allah da ya suwa ga bayansa, min anwa'il libasi, tuwahi na uka daban-daban, ka sa sutura, riga da janwa da alkibba, ko ka sa boyen, ko ka sa wane ne da gizna da wane, wai hana ma ala ikhtilaf asnafi, da dukkan nau'ukan tuwahi daban-daban, ko tsada ne, ka gaya musu wane ne ya haramta. Wa ɗayyibatu min rizq, wane ne ya haramta daddaɗan abinci, min al-ma'akali, abubuwan ci, wal masharab, da abubuwan sha, bi jami'an anwa'i, da nau'ukan su daban-daban, ala ikhtilaf asnafi, da ƙone ai man hadha alladhi yuqaddimu ala hadha at-tahrim, wane ne ya gabatar da wannan haramtawa? Ma an'ama Allahu ala ibadihi, abin da Allah ya ni'ima da bayansa, wane ne ya ce haramun ne? Allah na tambaya. Wa man alladhi yudayyiqu alaihi, wane na yaka kuntata masu imani ma wasu Allahu, abin da Allah ya yalwanta. Allah ya buɗe kayan ni'imar duniya, masu imani su ci su ji daɗi, su samu ƙarfin bautar Allah. Amma ka ce wai mai imani bai sa riga ƙwarai, bai cin abincin ƙwarai, a gane takure, shi na sallah ma yana haɗuwa kan yunwa. Wani na haka? Wa hadha tawsi'un min Allah li ibadihi, wannan yalwantawa da aka yi daga Allah ne ga bayonsa. Allah ya ce bayu su ci na ƙwarai, su sha na ƙwarai, mina ɗaya ba ta abubuwa mai kyau. Ja'alahu lahum liyasta'inu bihi ala ibadatihi. Allah ya ba masu imani kayan ni'imomi na ci da na sha da na sutura don su samu ƙarfafa, su samu ƙarfin gwiwa za su buta ma Allah. Wala mai bihi illa li ibadihim, Allah bai sanya halar ba na waɗannan ni'imomi sai dan masu imani. Wali hadha qala, don haka sai Allah ya ce hiya lil ladina amanu, ni'imar duniya ayi da masu imani, fil hayatid dunya, anan duniya, wa khalisatan yawmal qiyamah, kuma A kiyama an keɓance ta kawai ni'ima sai masu imani. La tabata alaiha, ita ni'imar lahira ba ta bibiya. Ni'imar duniya in ka samu, ina ka samu, ina ka kashe. Ka samu a halal ka kashe halal, shi a hujja. Amma ka samu halal ka kashe haram ba ne. Ka samu haram ka kashe halal ba ne. Ka samu halal ka kashe haramun, ko ina ba illa, babu hita. Amma hita guda ce, ka samu halal ka kashe halal. Don haka ba ta da bibiya ta ni'imar lahira. Duk abin da an ka baka, amma ta lahira da ta duniya akwai bibiya. Mallaci mafhumul aya, abin da ka fahimta cikin wannan aya, anna man lam yu'min billahi, dukkan wanda bai imani da Allah ba, bal ista'ana biha ala ma'asiti, ya samu ma da ya samu ni'imar Allah sai ta taimaka mai ga saban Allah, ba madadin hiwa Allah da'a sai saban Allah, fa innaha ghayru khatin lahu wala mubahat. Wannan ni'ima ba tashi ta ba kuma halatta gare ba. Ya sani, bal yu'aqibu alaiha, cin ni'imar Allah da yake yi sai Allah ya mai uquba. Ya ci tuwon Allah ya ji saban Allah, ya sa riga Allah ya wurin saban Allah, ya sa takalmin Allah ya wurin saban Allah, ya hau mota Allah ya wurin saban Allah, ya hau mashin ɗin Allah ya wurin saban Allah, ya sa sutura Allah da hijabin Allah ki saban Allah, kisa gele da riga ki wurin saban Allah, sai kewa Allah bayani. Allah bai baka abinci ka sha ba dan wurin saban ka ta saban Allah. Allah ya baka sutura ka sa ka yi ni'imtu ka je ka bauta mun Allah. Yanzu har su ta hafi na saban Allah aka yi. Wai anko ka ce mai ko? Ai anko dan za auren wani ko za auren wance. Sutura ɗaya ta aka shirya ta saban Allah. An ce har da yanzu akwai tuwahin ƙauyawa ne, ƙauyawa wuta. Mukan ƙauyawa mu da dai. Kai dai da ka ja kanka bala'i, ka ja kanka. Mun ƙauyawa ba mu san ko ƙauyawa ne ba. Amma je lahira kawai Allah bayani. Amma asalin ni'imar Allah ya yi ta don awa Allah da'a. Amma wanda ya yi ɗauki wannan ni'ima, to ba halal na gare ba. Bal yu'aqibu alaiha, sai Allah ya mai uquba akan ni'imar Allah da ka ci, da ka sha, da ka saka a jikinka ka je wani sabon Allah. Wa ala tan'imin biha, kuma akan wanda aka wa wannan ni'ima akan ta. Wa yas'alu an na'imin yawmal qiyama, Allah sai ya tambaye ka ga ni'imar da ya baka ranar kiyama. Ya baka sutura, mi kai da ita? Da'a Allah ko sabon Allah? Mashi din da Allah ya baka, sabon Allah kai kuku da Allah kai? Rigar Allah, wandon Allah, mota Allah, mashin ɗin Allah, dukkan ni'imar Allah da kai amfani da ita, ka shiri ba Allah an sa ina ta ƙare a wajen da ya baka wannan ni'ima. Allah ya ce wa kadhalika nufassilul ayat, kama haka na muka fayyace ainihin wadihuha wa nubayyinuha, mu fayyace su mu ƙara bayani li qaumin ya'lamun, da masana, li'annahum allazina yantafi'una biha bima fasalahu Allah min al-aya, dan masu imani su ne ke amfanuwa da fayyacewar da Allah kai na ayoyinsa. Wa ya'maluna annaha min indillah, su san cewa wannan ayoyin daga Allah ne. Fa yaqilunaha wa yafhamuha, su fahimce ta kuma su gane ta, su yi aiki da ita. Summa zakara al-muharramat, sannan Allah ya ambaci muharramai, allati harrama Allah, wadda Allah ya haramta fi shari'ati min shara'illah, da wani shari'o'in Allah. Allah yake cewa:
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake fayyace mana abubuwan da Allah ya haramta ga bayansa, waɗanda a haramun na gaɓoɓi da waɗanda a haramun na zuciya da waɗanda a haramun tsakanin Allah da bawa da waɗanda a haramun tsakanin bayu da bayu. Allah ta tara suke gaya mana ce kul, ka gaya masa, inna ma harrama rabbil fawahisha. Abin sani Allah ya haramta alfasha, dukkan alfasha haramun ce. Duk abin da a saban Allah, Allah ya haramta bayu su yi shi. Ma zahara minha wa ma baɗana. Abin nan bayyana ko ɓoye aka yi ne, in dai haramun ne, in dai abin nan ana ɗaukar zunubi, ana Allah ya ƙyace ga yi ne, to ka sani Allah ya haramta wannan alfasha. Wal ithma, da saban Allah, kowane irin nau'in saban Allah ne, Allah ya hana bayu ne. Wal bagaya, tsallake iyakar Allah ta magana ko ta aiki ga bayan Allah ko ga Allah. Da gairi haƙƙi, ba hujja, ka zalunci bayu, Ta dukiyarsu ko jininsu ko wani abu ko na magana ne, wuce wuri ga kowane irin abu, ko ka wa Allah ba daidai ba na maganganu ko ga aiki, haramun ne kake yi. Babban abin da Allah hana bayi su yi, wa an tushriku billahi, kuma Allah ya hana muku shirka da shiya. Kar ku haɗa Allah da kowa, Allah bai da wannan ba. A haɗa Allah da kowane irin halitta tashi. Wannan halitta sama take ko ƙasa take, mutum ne ko aljani, annabi ne ko manzo ko mutum na ordinary ɗin ɗan kowa, Allah ya hana a haɗa shi da kowa. Ma lam yunzil bihi sultana, inda Allah bai saukar da hujja ga a haɗa shi da wani ba. Yanzu Allah ya ce mana in ka ce ashhadu an la ilaha illallah ga zaka imani, sai ka ce mi? Ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kaga wannan sharadi na Allah ya haɗa annabi da manzo ga imani. Amma in zaka ibada ha, shi kan Allah bai yarda a haɗa Allah da manzo ba. Allah ya ce ya abin da yake gaya masu imani, ya kuma masu imani, hal adullukum ala tijarati tunjikum min azabin alim? Sai ce mi? Tu'minuna billahi. Saboda nan magana imani na, sai ce tu'minuna billahi wal yawmil akhir Wa rasulihi, da manzonsa.
wa rasulihi.
Amma da ya je wani aiki wa, sai ce mi? Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum.
bi amwalikum
Ba shi ba, cika aya dai mun jiya na kace kada kauta. Ya hal adullukum ala tijarati.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
To da Allah na magana imani sai ce tu'minuna billahi wa rasulihi, saboda imani sharadi na imani da Allah da manzo. Amma da ya je wurin aiki fa sai ce wa tujahiduna fi sabilillah. Kaga bai ce fi sabilillahi, saboda nan ibada na ibada kuwa kawa Allah. Don haka dukkan abin da za ka yi wanda Allah bai saka da hujja akai ne ba, haramun na haka. Wa an taqulu alallahi ma la ta'lamun, kuma Allah ya hana kiran ƙarya. Kowa Allah faɗa abin da baka da hujja akai ne, ka ce Allah ya halatta ko ya haramta ko ya sa a yi, in an tsare ka baka da dalili. Wallahi dukkan aikin da kake yi a rayuwar duniya na addini aka tsare ka ba hujja, ka sani haya gaga ne kuma taron wahala ne. Wallahi ka yi kasada, kana cikin haɗari. Allah ka sauwaƙa mana. Allah ce kul, ka ce musu, inna ma harrama rabbil fawahisha, ka sani abin sani Ubangiji na hana dukkan sabon Allah, azzunubil kaba'ir kibar, manya manyan zunubai, allati taftahushu wa taqtabihu, wa allati wadda ta yi munana ta ɓaci, lishana'atiha wa qubhiha, dan munana ta da ɓacinta. Wa zalika kazzina, daga cikin abin da Allah hana na fashi akwai zina, wal luwaɗi da luwaɗi, wa nahuma da makamantansu, yan madugo. Wa qawluhu, da kuma inda Allah ka ce, wasu Allah ce ma zahara minha wa ma batana, a ɓoye da ayi ko a ɓoye. Fawahishin lati tata'allaqu bil harakatil badan, sabon Allah da jiki ka motsawa shi te shi haramun naka yi shi. Wala ta'allaqa bil harakatil qulub, zuƙaban Allah ma da cikin zuciya aka yi ne, haramun naka yi shi. Kal kibr, kamar girman kai, kaga wannan ba a ganin kana motsawa, to girman kai haramun na. Wal ujubu, da ji da kai, wal riya'u, da riya, wan nifaqu, da munafici. Cikin zuciya kana nan ka kulle ba kasan wani, kana kulla mai sharri, shi ba bai sani ya ɗauka masoyi ne, haramun na haka. Wa nahu zalika. Wal isma, kuma Allah ya hana alsaban Allah. Wal bagaya, da tsallake dokokin Allah, bi gairi haƙi, ay azzunubi lati ta'sumu, zunuban da ka sa saban Allah zunubai. Wa tujibul uqubata, ta wajabta ma bawa uquba fil huquqillah, waɗannan zunubai haƙoƙin Allah ne. Wal bagai ala nasi, ko tsallake iyaka ne ga mutane, fi dima'ihim, ka tsabar da jininsu, wa amwalihim, ko kashi dukiyarsu, wa a'radihim, ko kuma mutunci suna zaka ci. Wa dakhala fi hadha adh-dhunubi muta'allaqatan bil haqqillah, ya shahi wannan zunubai waɗanda suka ratayu ga haƙƙin Allah. Dukkan haƙƙin Allah to haramun naka aikata shi wanda Allah hana ka yi. Wa muta'allaqatan bi haqqil insan, da haƙƙin bayu. Kaga in ka kashe kai, ka sa kana da haƙƙin Allah, Allah haramta ma. Wanda ka kashe kana da haƙƙi ne, wanda ka kashe ma uba uba suna kana da haƙƙi, dan uwansu fa Suna da haƙƙi. Allah ka sauƙa mana. Yau gashi wani bawan Allah ya ɗibi abin da daɗin rayuwa ya mai yawa, ya kashe mutum bakwai. Ko faɗa hauka ka kashe mutum bakwai, ai ka san wallahi aiki ka yi ɓanna da yawa. Balle ka iska mutum gida da guduma kana bugu ne ka hashi mutu. Ko akuya kai ko kuran daji an kawo wannan kashi kisa, an ci amana ta, kuma wannan zalunci ya ɓaci da wuce wuri. Allah ka shirya da mu. Ku yi haƙuri, amma ni ina kallo, ni fahimta ta fa, wallahi akwai lahin har da hukuma ita ke sa ana kashe kashen ga, saboda in an kai alƙali sai yanke hukunci a kashe, amma wai gwamna bai sa hannu, wai yana tsoron human rights kai wuce a kama shi. Kaga ba tsoron Allah suka yi ba, kuma ba su da gaskiya. Mutum lahi shi da ya kashe misa an kashe su kawai tura da misa aka so kashe masu laifi.
Sosai.
Misa so kashe masu laifi su can.
Ko bayan shekara 100 na ko sun hakan ba.
Shi waɗanda kasa fa Allah dai sauka, ai ba lahin waye na ba. Yanzu ba ga wata tambaɗaɗɗa nan ba ta taɓa kashe mijinta. Wai kwanuka ba cewa wai shugaban ƙasa gana ku rikitacce, wai a yahe mata, har yahe mata, daga ba da ji kuwa duniya ta yi maya sai ci an jaye ba da ita ba ita. To kaga haka za a yi. Na farko me ya baranta haka har yanzu?
Me ya sabo?
Sannan shi yanzu in uwa ta kashe, ana kashe shi na cewa yahe ko uba ne. A to kai ka yahe saboda ni uwanka aka kasa ko ubanka sa hannu ɗai don kana da shugabanci, wai ka yahe. To haka shi kasa. Amma in suna gani ƙasa, wane ya kashe an kashe, wane ya kashe an kashe shi. Yanzu ina wanda ya kashe yarinya na primary school? Shi na nan zo tsalefa Hamida ɗin wanda aka ɗora yawo ta yan makaranta da ɗaliban shi ta ya ja ta yasa har yasa cikin buhu kai ta ya ɓoye, sai da ya matsa gare ta ta gwadi tana nan wai raye har yanzu. Shi yana nan raye mutumin. To yaushe da kake ganin akwai rada'u da zai sa wani shi wani? To haka Allah shi kawo mana hukumar gaskiya. Duk waɗanga yawon barkata da muka yi, soja bai iya ba, ɗan sanda bai iya ba, farar hula ta haikuwa don balewa da lalacewa. Allah ya kawo mana shari'a Allah. Ai fasu ina gwamnan Kano. Hadiya wallahi sun ji aiki. Allah ya tsare. Ma lam yunzil bihi sultana, abin da Allah bai saukar da sulta akai ne ba. Ai hujjatun, bal anzala hujjatan wal burhana ala tauhid. Hujja ta sauka ne akan tauhidi, bayan su ɗayanta da Allah da bauta. Da kabbar tauhidi yaya yana in an ce maka ina hujja sai ka kama maka. Kisa ba addini mai tsarki, mai tsafta, mai hutawa rai da mabiyi ne kamar sunan manzon Allah. Kana faɗa ka kawo hujja, Allah ya ce, annabi ya ce. Amma da ka bar sunna, wallahi mulki na da tuyaye da tunane. Ya kaji wani na lema ƙarya yana mahalki, wai ya yi mahalki, wai sun tahi, shehe ya kiraye su, sun yi tahiya, an tahi ƙasa ya wallahi wannan ko cikin masallaci kai dan makarciya. Allah ka sauka mana. Saboda ba sunna ce ba. Sunna ita aka baka madarar aya da hadisan manzon Allah, ka sha ka koshi, ka gane addinin Allah yadda Allah ce, ba da damfara ba. Kaga Allah ya tona asirin wani mugun malami, shi dan nafara na ya sha sai an hukunta bil tirayam tirayam kullun shi na har ya ta ga ta ɗan kiristoci ya ga ta wane ne ya haɗa kai makurari, ashe makurarin dan wala na cuta. Yanzu Allah ya tona asiri ne bai kai wanga gidan yaro mi suna ne Trump, shi yanzu na gidan yari. Allah ya ƙara da dawama ciki. Duk wani azalimin da ka san cuci addinin Allah, Allah ya kama shi, shi tona mai asiri. Kullum mu abin da muke cewa, idan abin da muke ba a kai ne ba, tsakaninmu da Allah mu wallahi shi mun ka sani a gaskiya. In ba a kai ne muke ba, Allah ya tona wani asiri. In ba a kai gaskiya na ba, kuma duk wanda ba a kan gaskiya, wanda ka riƙe wani addini, Allah ya tona asirin a gane gaskiya na kuma ƙarya na. Allah ya sauƙaƙa. Miye amfanin in ina akan ɓata ka rufa ni har mu je lahira? Zuwa lahira zai amfani? Ashe nan ka faɗa min gaskiya in gara. Sannan menene cutar da na samu don ka faɗi gaskiya na gane gaskiya ta na bi kai ni biya? Haka mun kullum muna cewa da ɗariƙar da shi'a a kawo mana nasoshi a ƙur'ani da hadisi da bayanin magabata tabbatattu, in mun gane addini ba da jayayya. Amma wallahi tunda ban ga Tijjani cikin ƙur'ani ba, ban ga mai ƙuru-ƙuru cikin ƙur'ani ba, Inyas, wallahi ban biya shi.
Ba inda Allah ya faɗa min in bi shi ko kuma mai. Kuma na yi imani an bauta ma Allah kamin Tijjani, kahin Inyas. Kuma waɗanda suka bauta ma Allah ba a Tijjani ba a Inyas ba, ko ka da musulmi ne. To na da hanyar su. Allah ya shirya da mu. To shi ya wai aka tambaya ban Tijjani ya bauta ma. Wa shirku huwa an yi shirka ma Allah fi ibadihi. Ita ce shirka ka haɗa Allah tare da wani ga bauta ta yi, ahadan min khalqi, ɗaya daga cikin halittunsa. Wa rubbama dakhala hadhihi shirkul asghar, shina shiga shirka karama, kan riya, kan riya, wal halfu bi ghairillah, da rantsuwa da wani Allah, wa nahu zalika, da makamanta wannan. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, kuma Allah ya haramta muku faɗan ma Allah abin da bai da hujja, bai sanar da ku ba. Fi asma'ihi wa sifatihi, kar ku sa ma Allah suna da sifofi wa af'ali da ayyukansa da Allah bai faɗa maka dai ba. Karkawa Allah ma raɗa suna irin tauhidin ga na ash'ariyya, akwai sunayen da aka raɗa ma Allah babu, bai da suwa, babu su a Qur'ani, babu su a sunna. Allah ka shirya da mu. Wa shar'ihi, kar ka shaɗanta ma Allah bayu da tatsuniya ka ce wai shari'a ta haka. A'a, shari'a Allah wanda Allah ya saukar a Qur'anin sa ko Annabi Muhammad ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi sallam. Wa kullu hadhihi qad harramaha Allah, dukkan waɗanda abu Allah haramta su. Wa naha ibadahu an ta'diha, kuma Allah ya hana bayu su yi amfani da suwa, lima fihi min fasid, don a cikin su akwai barna, khasatan wa amma, akwai barna ta keɓance, akwai ta gamamma. Walamma fiha min zulmi wa ju'ri ala wa ju'rat wa tajarru'i ala Allah, da kuma abin da ke cikin su na zalunci da wa Allah yaji, ka gince ido ka wa Allah abin da ba dai ba, kuma ka san Allah ba daidai ka so ba, ba kamar Allah daidai ba. Wa ta alal ibadi, rinjaya da bayu ka zalunce su. Wa tagayyur dinin lahi wa shar'ihi, da canza addinin Allah da shari'ar Allah, da ka ɗorin bayan Allah ga tatsuniya ka canza shari'ar Allah, da ka ce musu ga wani abun da ya zo bayan manzon Allah ya ce ya wuce, ka raba mutane abin da a gaskiya ka aza su akan ƙarya. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ya ce:
ولكل أمة أجل، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana al'ummar duniya gabaki ɗaya, Allah ya kowace al'umma da lokacinta, ɗaiɗaiɗinmu da kuma gamammun. Akwai lokacin da aka ƙajama kowane nahi lokaci. Gaba ɗayanmu nan shekara 100 ma zuwa, in ka zo nan kan lalaba ko ƙananan gawa gaskiya wale manya 100 kawai ma zuwa. In duniya ta kai 100, in ko an kwashe kaya kowa ya huce shi ta yi an huta. Allah sa mu gane. Allah ce wali kulli ummatin ajalin, kowace al'umma an ɗi mata ajali ambatacce. Fa idza jaa ajaluhum, in ajalin su ya zo, ɗaiɗaiku ko kuma gaba ɗai, la yastakhirun sa'atan, ba a jinkirta ma sa'a ɗaya a ce bari a jima kaɗan takwan, kuma wala yastaqdimun, ba mu gaggawa barnakka ko ɗa aka ta yawa a ce kai asali ya ɗauke ne, a'a, sakan guda ba a rage ma. Wannan da Allah ya rubuta ma shi ya ajalin kai, shi kawai ake jira. In ya cika ba ƙari, in bai cika ba ko abin da haka yi, in alkhairi na ida yawa, in sharrin na ma haka. Ai wa qad kharaja Allahu bani Adam ila al-ard, Allah ya tada bayan Allah zuwa ga ƙasa, wa askanahum fiha, ya tabbatar da su a cikin ƙasa su suna zama, waja'ala lahum ajalan musamma, Allah ya sanya ma dan adam ajali abin ambato ran da za su ƙara kashi kansa bar duniyar ga. La tataqaddamu al-umma min al-umma, ba wata al'umma daga bata kamin wata, ku lokacin ku bai wuce ba a kwashe ku a kawo su ala waqtiha musamma, aka lokacin da aka ambata, wala ta'akhkhar, kuma ba wanda aka wa jinkiri lokaci a ce a bari har dan ƙara. La umamin mujtami'a, taron al'umma gaba ɗai ba a jinkirta musu ko ƙari, wala afradi, haka ɗaiɗaiɗai kunmu, ko wanda muna da ajalin da Allah ɗibin mai, kuma ba wanda aka jinkirta ma ko a ƙara masa. Allah ka ba mu ikon ayyukan ƙwarai. Allah ya ce:
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana amfanin wannan rayuwar da Allah ya ba mu, ita ce lokacin da za mu amfani da ita mu dan lahirar mu. Wannan lokaci da muhimmancin sa dan mu amfani mu guzun lahirar mu. To akwai kuma aikin Allah da Allah zai aiko mu dan adam, manzannin Allah, don su dan karantar da mutane abin da Allah ka so. Wanda ya imani ya gyara ya amfani kansa, wanda kuma bai gyara ba kuma tsiyar kansa. Allah ya ce ya bani Adam, ya kuduri dan adam, in ma ya atiyannakum mursulun minkum, in Allah ya ce manzanni suka zo daga cikin ku, manzanni mutane irin ku, ba mala'iku ba, ba aljannu ba, ba dodanni ba, mutane ne Allah zai aiko zuwa gare ku, ya kusuna alaikum ayati, za su ba ku labarin ayoyi na ɗaya bayan ɗaya, su fayyace muku abin da Allah ka so da abin da Allah baya so.
Na'am.
Faman ittaqa, wanda ya kiyaye kai ne, ya ji tsoron Allah, ya tsaya ga inda Allah ya tsaye, sai ya bar abin da Allah ya hana mai, bai cin bai yin haramun, bai shirka, bai girman kai, bai saban Allah, ya bar ƙanana da manya na saban Allah, wa aslaha, kuma ya gyara ayyuka ne tsakanin shi da Allah, yana yin aikinsa don Allah bayyane da ɓoye, ba shirka, ba riya, ba dukkan abin da ka ɓata aiki, ya bi annabawan da an ka ce, to ya sani wala khawfun alaihim, duk rigimar da Allah ya hada bai da tsoro, kuma wala hum yahzanun, kuma ba su da bakin ciki. Allah ka samu cikin su. Lamma kharaja Allahu albani adama min aljanna, sanda Allah ya tada dan adam daga aljanna, ibtalahum bi irsalir rusuli, sai Allah ya jarrabu dan adam, za a aiko mai manzanni don shirya da su ga tafarkin Allah, wa inzalil kutubi alaihim, da saka da littafan Allah zuwa ga manzannin, ya qussuna alaihim ayatillah, manzannin nan suna ma mutane bayanin ayoyin Allah, ga abin da Allah ka so, ga abin da Allah ba ya so, wa yubayyinuna lahum ahkamahu, kuma suna bayyana wa mutane hukumce hukumcen Allah. Summa zakara al-fadl mastajaba lahum, sai Allah kuma yake ambata mana falala wanda ya karɓa mu annabawan Allah, ribar wanda zai samu, wa khusran, da taɓewa da hasara da nadama, man lam yastajib lahum, ga wanda ya karɓa mu annabawa ba. Fa qala, sai Allah ya ce wa man ittaqa, wanda ya kiyaye kai ne, ma harrama Allah, ga abin da Allah ya haramta mai, mina shirki, bai shirka, wal kaba'ir, bai saban Allah babba, was saga'ir, ƙanana ma ba shi, wa aslaha amalahu, a amalahu, ya gyara ayyuka ne, zahira wa batina, na bayyana na ɓoye, fala khawfun alaihim, baya da tsoro ga kansa, min sharrin ladhi waqa yukhafahu ghayruhu, duk sharrin da wani ne ka tsororin kiyama da fitinin da a ciki, shi bai cikin wannan tashin hankali. Allah ce kuma wala hum yahzanun, wasu da damu bakin ciki. Alama ma za ga abin suka wuce, sun bar 'ya'ya, sun bar dukiya, duk ba su damu ba, abin da an gare su na lahira ya shagalta su wasu wannan komai. Dan haka shi mai imani yana mutuwa, bisharar da aka yi mai ta mantar da shi dukiya tai da 'ya'ya nai da mata nai da kowa nashi, abin da ya samu abin da ya wancan gamsuwa. Fa idan tafal khawfu wal hazanu, mallace in ko aka kore ma tsoro da bakin ciki, mi za ka samu? Hasal amana tab, za ka samu aminci cikakke, was sa'ada, da arziki, wal falahu abadi, da babban rabo na dindindin wanda ba yankewa. Allah ka ba mu suwa. Allah ya ce
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana makoma masu imani da manzannin Allah da yin ayyuka kyawawa da biyar annabawan Allah, a makomarsu suna cikin kwanciyar hankali da farin ciki da arziki na dindindin. Sai Allah yake gaya mana to su kuma wasu karɓa ma annabawan Allah makomarsu. Allah shi kare mu. Allah ce wallazina kazzabu bi ayatina, wa'anda suka karanta da ayoyin Allah, aka ce musu Allah ya ce ba ai, suka ce wallahi babu ruwanmu sai mun yi. Waje ya gani ko mu dai ka gani ko kuma duk masu sabon Allah ga da aka yi baka samu ko sai da muwa ka san yana daga cikin gitan mu yau.
Wallahi yana cikin.
In kana wa mutane wa'azi, wai su ce ga manya nan daga sabon Allah. Me ya ruwan ga waɗancan? Kai kai kyara kanka. Su waɗancan duniya ta ɗauke su. Kai da an gaba ana ɗan haɗa ma, tsaya ka gane ka gaskiya. Wallahi saƙon kowa ba saƙo na ba gare ka. In duk duniya kowa ya shiga aljanna ka shiga wuta, kai wallahi duk duniya ta riƙa ce ma kai ba ta yi amfani ba.
Sosai.
In kuma duk duniya kowa ya shiga wuta, kai ka shiga aljanna, kai duniya ka ras, baka san ciwon duniya ba. Da haka kai a gyara ma naka ya a gyara ma wani na nesa. Sannan waɗancan manyan nan masu babban jib-jib, masu tsaye-tsaye da kanuhi, masu siyasa da barkata da dambala da cin amana, su sun yi nisa, kowa zan ba su ji. Ashe kai da ka taho a faɗa ma laihinka ka gyara, shi amfaninsa. Ba a gaya ma ɗaya kuwa ba, yau ka an faɗa ma an ɓaci suwa ne. A kai ka faɗi ka ce an ɓaci suwa ne, to wa'azi ne kenan? A to wa'azi ma an kai ba shi, tunda sabon Allah ma an kai, tunda ɓaci an kai. Allah ka shirya da mu. Allah ce wallazina kazzabu bi ayatina, wa su karta da ayoyin, wastakbaru anha, suka yi girman kai ga wa'azin Allah, suka ganin mi za su tsaya saurare, mi za su tsayawa, sun wuce sauraron wa'azi. Ulaika ashabun nari, waɗannan su ne ƴan wuta na gaskiya. Yadda aka yi ba ta rabuwa da harce, haka ba su rabuwa da jahannama. Hum fi khalidun, kuma su cikin su dawama. Allah shi kare mu. Allah ya gaya mana wallazina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha, wa yanzu ƙarta da ayoyin Allah suka girman kai akan su. La amanat biha qulubuhum, zukatansu ba su yi imani da ayoyin Allah ba. Walan qalat laha jawaruhum, gaɓinsu ba su jayu gawa ayoyin Allah da'a ba. Ulaika ashabun nari, waɗannan su ne abokan wuta. Hum fiha khalidun, su ma dawama na kamastahanu bi ayatihi, yadda suka walakantar da ayoyin Allah, ana gaya musu za ce kaji ustazu, ustazu na Allah, ai ka san su ustazu, ustazu bai cin haramu sai dai me ko me ba me suna da wani karo suka ustazu sallan magana ustazu ko me sai ta ɓaci da sauran izgili aka yi mai tun da ka ja aya algawa ta malam shagumina da sauran kesu sannu Jafar ga haka dai kullum ana faɗa ba kalmomi wai izgili na aka yi ma don ka ce Allah a bar saɓon Allah. Da aka kai kai kuwa makaranta da Allah ka kai wa'azi kuma masallaci mu nan ba wa'azi mun tusu ba. Musulmi akwai inda bai san gaskiya in na ƙwarai ne. To masu irin wannan ba nan sun ɗauki ayon Allah ba koyin ba. Wala zamu takdhibi ha, suka lizimci karta da ayon Allah. A hawan nubi azabid da'imul mulazima, haka shi ko Allah zai walakanta su da yi musu azawa lizamtatta wadda ba ta yankewa ko yaushe. Allah ya kare mu. Allah ya ce
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Kare mu. Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari, ka tsaya duniya ka gyara kanka, ka zanna gari, ka zama mai riko da ayon Allah. Kar kai sakaci, kar ka yi wasa. Ja maka ta ƙarshe ta kuce maka ita ce wannan duniya da ke cikinta. Idan ka bar wannan duniya ba ka shirya da Allah, wallahi za ka da damar da ba ta da amfani. Duk wanda kan riƙa jigo na babba ne, mai gida ne, wanda ya raba ka da Allah, in ya je lahira ka ɗibe mai ɗibe ne maka, saboda ba haɗuwa Allah ta ba. Madadin a haɗu lahira ana ƙara godiya, haɗuwa ta da mallan na gode, Allah ya ƙara maka girma gidan aljanna, mun yi kaza, mun yi kaza da kace, haɗuwa ta da ku na yi gode saboda dalilin ku ya sa ni bar kaza, ni yi kaza, ni gane kaza, ni gane kaza. Da ɗalibi da malami kowa ya mi yana murna ya amfani da wani. Sai aka dawo a lahira ɗibe mu juna albarka aka yi, saboda ba ai tarayya Allah ba. Kuma da kanka ka gaya ka ce wallahi shi kayan mugun ɓata, kayan mugun zaɓe, kaya da ɓata ce ke ɗan wuta, kahirin Allah. Allah ya kare mu. Allah ya ce wa man azlam mimman iftara ala Allah kadhiba. Duk duniya babu za azzalimi kamar wanda awa Allah kiran ƙarya, ya kuɗi abin da Allah bai ce ba, ya ce Allah ya ce, ko aka ce Allah ya ce, ya ce ƙarya ne.
Aw kazzaba bi ayatihi, ko ƙarta da ayoyin Allah. Aka gaya mai ya ƙida da suwa. Masu ƙaryatar da ayoyin Allah ko masu wa Allah ƙiran ƙarya su ce Allah ya faɗa musu ko annabi ya gaya musu, ba hujja ba dalili. Wa'anda ke cewa su suna karɓar wahayi daga Allah da kansu, ba ƙur'ani suka aiki da shi ba. Allah ce ula'ika yanaluhum nasibun min alkitab, waɗannan za su samu wani ɓangare na aiki da suka aikata na littafinsu. Hatta idza ja'atuhum rusuluna, sai manzanninmu na karɓar rai, mala'ikun karɓar rai sun zo musu, ka gane ba kai dubara ba tun ran nan, ran fitar da ka daga ran nan wani ka gane cewa fa dama ta kuce bashi kuma ya yi mugun zaɓi. Tawfatuhum yatawaffawnahum, suna karɓar su, qalu ce aina ma kuntum tad'una min dunillah. Ka ce kana da gausi, ka ce kana da kaza, kana da kaza, kudubi da waye, duk ina suke? Wa'anda za su kake kira suna iya biya ma buƙata ko ba Allah ba ne? Ina suke yanzu? Qalu su ce dazu annan Allah, duk sun gudu wallahi, duk sun bace. A to ba a kira su, ce wallahi ba su, ko na kira ba su ji na, ba su gane. Wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, da kansu za su wa kansu da Allah, wallahi mun yadda ka hare miki, mun yadda Allah, mu mun san mun bace, amma kuma tana amfani yadda ka yanzu ta yi amfani, to tsaya ka gyara tun yanzu ga inda take amfani yanzu. Ai la ahadu azlamu, duk duniya ba makaryaci mafi zalunci mimman iftara ala Allah kadhiba, kamar mai gingina ma Allah ƙarya, bi nasbata shariki lahu, wanda ya ce ma Allah yana da abokin tarayya, da shehi da gausu da Allah duk in ka riƙa guda ne, ƙarya ne. Allah daban, ba wanda a Allah cikin bayonsa, ba wanda adda kama da Allah cikin bayonsa, ba wanda in ka riƙa ka riƙa Allah, ko annabi ka bauta ma ba ka bata Allah ka bauta ma ba. Don haka ba abauta a kowa in ba Allah ba. Au na ƙasa lahu, ko suka wa Allah na ƙasi, suka tauye mai wasu ko ayyukan Allah, suka ɗauka suka ba wani. In ga shiga cikin halin fitina ko wuta ko ruwa suna cin ka, ba Allah za ka kira ba, a'a wai kiri gausi, shi gausi shi zai kiran Allah. Wannan kaga dambalata. Wa taqawwalu alaihi ma lam yaqul, suka kiran ƙaryar da Allah bai faɗa ba, aw kazzaba bi ayatin, ko kuma a ayoyin aka faɗa musu alwadiha mubayyana, wa'anda an bayyana nu lil haqqi mubin, ga gaskiya bayyananniya, amma su ce ƙarya ne. Wa hadiyati ila siratal mustaqim, ayoyin da kashi da bayu zuwa ga hanyar Allah madaidaiciya. Wa haula'i, waɗannan mutane, in tamatta'u bid duniya, in ma sun samu jin daɗin duniya saboda sun an yana da su wasu an manyan mutane, wa nalahum nasibuhum mimma kanu maktuban, Allah ce zai zama ya same su abin da an rubuce lahum fi lawhil mahfuz, ina can rubuce lawhil mahfuz, dan wata kake ko tare bai canza shi ko. Falaysa lizalika bil magarin alaihin mugunin alaihin shay'a, wanda kan riƙa wanda ba Allah bai zai na taimaka maka da komai ba, wadata da kai komai. Ya tamatta'una qalilan, dan jin daɗin duniya da kajiya dan qalilan ne, thumma yu'azzibuna dawila, sannan kana fuskantar azaba mai tsawon lokaci, inda ma tana da lokacin ba date. Yanzu kalla ko daga manzon Allah kan rasu zuwa yau, wanda a cikin azaba shekara 4000, 1400 ga cikin wuta, ina can cikin azaba. Ba a gama kwanciyar kabarin ba ta kwan, ana nan kwance. To kahin manzon Allah an shekaru dubbai fa, wasu na can, duk suna can suna jira kahin mu taho, mu ma sai mun tsaya jiran wasu, sannan a haɗu gidan hilin kiyama. To wannan koda ita ɗaya za a yi kwana nawa kai duniyar ga? Yanzu in an ka ce duk duniyar ga kawo muna wanda ya yayi da ko Sayyidina Usman da ya riƙa mulki da ba akwai shi? Kai ko wanda ya ga Maliki akwai shi? Kai a dawo kusa, Dan Fodiyo ko da ya zo duniya shekara annabi ya shekara 1000 da rasuwa. To ko wanda ya ga Dan Fodiyo duk Sokoto a kawo shi, shi ya ga wanda ya ga Dan Fodiyo da ido ne, akwai shi? To wanda ya ga wanda ya ga Dan Fodiyo fa? Kai ko wanda ya ga jikan Dan Fodiyo na jini babu, jika ne ba na dangantaka ba, jikan jika, dan ɗa ne, dan Bello ya gani, ya ga dan uwa ne Muhammadu Bello wani, ko dan Buhari, dan Muhammadu Bello yanzu akwai shi? To tun wanda ana nan kwanci kwana nawa na za kai wannan duniya ta rikita ma ta bata maka dindindin, inda za kana kwance kabari ɗaya bala'in da a cikin karama ne ba.
Sannan wallahi dai da zango na an kai kiyama kabari. Haƙiƙanin magana na kiyama. Allah ka sauƙa mana ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ka gani su sun je sun daga nan sun ruɗe. Sun ji daɗi ɗan kaɗan amma suna fuskantar azaba mai ɗau. Hatta idza ja'atuhum rusuluna, Allah ce hal manzon su zo musu. Yatawaffawnahum, masu karɓar ransu. Al mala'ikatul muwakkiluna bi qabdil arwah. Mala'ikun da aka wakilta ga karɓar rayukansu. Wastifa'ul ajalihim, wa'anda ka cika ajalinsu in ya zo su karɓa, qalu ce lahum. Fi tilkal hali, suna cikin wannan hali, tawbihan bisa ga kace wa itaban da zargi a wajen Allah, aina ma kuntum tad'una min dunillah. A duniya kuna da waɗanda ke an kunkuce su ka gausi agaji ya kai, ina suke? Ba nan duniya ka da gausi ba mai agaji, in za ka zo ka ce ya gausi kuma ceton ka za shi, to ina suke min al-asnami wal awsan, na gumuka da kuke riko wanda ba Allah ba. Kada ja'akum waqtul haja, yanzu fa buƙata ta kama, sanda kuka buƙata taimako yanzu yayi. In kana fihi manfa'atu lakum, in suna da amfani gare ku, to yanzu ne ya kamata amfani ya bayyana. Aw ya nafa'ul mudarra, ko su iya tunkuɗe muku cuta, yanzu ne za su iya cuce muku cuta. Qalu, su za su ba kansu ansa su faɗa mala'iku, dallu anna, yamhalu, sun gusa, wa badalu, sun gurɓaci, ba su babu. Walaysa mughnina, sai zama suna ta su ba zama suna wadatar mu anna min azabillahi min shay'in, su kare mu ga azabar Allah ta komai ba, ba mu ba su wa. Wa shahidu ala anfusihim, Allah ya ce sun wa kansu shaida annahum kanu kafirin, sun tabbata su da yan wutan, mustahiqina li azabil muhin ad-da'im, sun cancanci azabar Allah ta kaskanci da wamama. Fa qalat lahu al mala'ikatu, akwai lokaci?
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار. كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana tarayyar da kai a duniya, da kai da wannan duniya kana cewa da ka yadda ku tashi wuri guda da kai da gausi, za a ce lahira kai ka fara cewa Allah a ƙone gausi, kai ka fara ce mai a ƙone shi don shi batar da niyya. Allah shi halaka mu a tubu da wuta, kai ka dan mai bala'i, ka la'anaihi la'aneka, saboda ba ai tarayyar Allah ba. Allah yake gaya mana ce udkhulu fi umamin, ku shiga cikin al'ummomi na nan cikin azaba. Fi jumlatul umam, tare ummomi, qad khalat min qablikum min al-jinni wal ins, gabanin ku taho wuta ga akwai mutane da aljanu suna cikin wuta. Amdu ku shiga ala ma madaitum alaihi, bisa ga suka wuce su ma, min al-kufri, sun kafirce ma Allah, suka ba da sun girman ga ayoyin Allah. Wastiqaqin jami'il khizi, sun cancanci dukkan kaskanci, wal bawari da masiba, wal khulud fi nari, da dawama a cikin wuta. Kullama dakhalat al ummatu min al umami atiyatun nar, kowace al'umma ta shiga cikin al'umma ta shigo a wuta.
La'anat ukhtaha.
La'anat ukhtaha. Kai wani kai ka shigo ta, Allah la'ane ka, biya hannunka. Ba kai na ga shi kake ka da ma alihu. Ina alifanka? Qala, kama qala Allah, kamar da Allah ka cewa summa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd. Ran kiyama kowa ka haci mu ne kai. Mabiyin hice ni wallahi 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 kare haka ni kowa na ɗeba ba ne.
Wa yal'anu ba'dukum.
Yad'u ba'dukum ba'dan, ko da ata juna.
Tsine ma.
Ana wannan hatta iza daraku fiha jami'an, sai dukkan yan wuta sun taru gaba ɗai. Ijtama'a fin nar jami'ul hala, dukkan yan wuta an gaggama su an tara a jahannama tare. Min al-awwalin wal akhirin, akwai na farko akwai na ƙarshe. Quddatun, akwai shugabanni, war ru'usa'u, da shugabannin da an ka biya da waɗanda sun ka bi. Wal muqaddimina atba, da masu biya a mabiya.
Duka yau an haɗe wuri guda. Qalat uhrahum, su waɗanda an ka shugabanta sai ce ai mutaakhiruna, yan baya, mutabi'una ru'usa, masu biye shugabanni, li'ulahum, su ce ma shugabanni su ru'usahum, shakina, suna kai ƙara, ila Allah, zuwa ga Allah, idlalihum iyahum, Allah waɗangana suka batar da mu, ayi musu hukunci. Rabbana haula'i adalluna, Allah ka gane su nan, su ne suka gaya batar da mu, sun ce suna da aljihu kuma da mun yi kaza aljanna mun kai. Tun da haka na yanzu sun hana mun babu aljanna ga fa'atihim azaban du'ifa minan nari, Allah ka zo musu da azaba linkin balinki na wuta. Azibhum azaban mudha'afan, Allah kai musu azaba linkin balinki, li annahum adalluna, dan ko su ne suka batar da muwa, wa zayyaluna na a'mal khabitha, su ne suka ƙawata mana mummunan aika suka ce na kware na. Qala Allah, Allah adali, sai Allah ya ce li kulli minkum da'if, da ku da su kowa za a donka mai azaba. Ai an gaya ma gaskiya, an ka ce barna na kake biyar su, kace su ka dan ƙwarai. Kowa yana nasibu min al'azabi, kowa da kaso ne na azaba. Wa qalat ukhrahum li ukhrahum.
وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون.
Ai shikenan mun kai matsaya. Allah yake gaya mana yanzu su ko shugaban sai su samu dama a faɗa. Wa qalat ulahum li ukhrahum, shugabanni ru'usa'u su ce, qalu li atba, su ce ga mai su, fa ma kana lakum alaina min fadlin, menene bambanci mu ga azaba da ake fifita mu akan ku? Duk dai qad sharakana jami'an fil ghayyi wad dalala, dukkanin mun tarayya ga bacewa da halaka, wa fi fi'l asbab al azab, kuma kowane mu ya aikata da lalaka kamin azaba. Fa ayi fadlan lakum alaina, menene falalan da an gare mu akan ku? Allah ya fazuqul azab. Yanzu dai rigima ta kare, kowa shi da ɗaya zama bai ma kuntum ta kasabu da ake da kuka aikata. Walakinahu min al ma'lum, mallan ya ce sai dai abin sani, annal azab ru'usa, azaba shugabanni, wal a'imatu bala, jagorin bata, ablagu ashana, ta hi kolin azaba, ta hi muni min azabul atba, daga azaba mabiya.
Na'am.
Kama annan na'imun a'immatul huda, kamar yadda ni'ima ta shugabannin shari'a take, wa ru'sa'u, jagororin alheri na aza mutane akan sunna, a azamin sawabil atba, ta hi girman ita ma daga mabiya.
Na'am.
Qala ta'ala, Allah wallazina kafaru wa saddu an sabilillah, Allah ya ce wai su kafirce mu Allah suka kange bayan Allah daga tafarkin Allah, zidnahum azaban fawqa al'azabi, su za mu daɗa musu azaba saman da azabar da an kawa juna, bima kanu su don su an mabannata, su koya ma kowa barna. Fa hadhihi al-aya wa nahwa, wannan aya da makamantanta, dallat ala anna sa'ir anwa'il mukazzibin, dukkan taron makaryata, bi ayatul Allah, mukhalladuna fil azab, za su zama cikin azaba na ba fita, mushtarikuna fihi fi aslihi, don ko sun yi tarayya a cikin asali ɗaya, wa in kanu mutafawatina fi miqdarihi, ko da suna da bambanci a matsayin kartawa din, amma dai bi hasa amalihim, ana biyan kowa gwargwadon aiki ne na barnakata da ayon Allah, wa inadihim, da gwargwadon girman kangara tai, wa zulmin da zalunci su, wa iftirahu da irin kare su. Wa amma mawaddatuhum, amma soyayya su, allati kanat bainahum fid dunya, wannan nan duniya ana soyayya da kai da mabiyi da shugaba, tanqalaba yawmal qiyamati adawa, za ta koma ƙiyayya ranar ƙiyama, wal mala'ana, da la'antar juna. Allah kada ka samu cikin waɗannan. Allah ka yi azamu akan shari'a, ka kare mu ga bata ko wace iri ta. Abinda muka isa ba Allah ka ba mu lada, kurakuri Allah shi gafarta mana. Haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka.